Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a wani tasha ta AA Funtuwa TV. Mun ƙara dawowa a karo na uku tare da Sarki Dan Isa a yayin da muke jihar Kano, muka kuma halarci taro na ƙaddamar da, ko in ce na ƙara ƙaddamar da wannan gidauniya karo na biyu kenan ta Sarki Dan Isa Foundation. Kuma muna fatan kun ga rahotannin da suka gabata. A yanzu kuma muna takaitacce tattaunawa da sarki domin jin abin da aka tsara ya gudana, sannan kuma menene mataki na gaba. Sarki, barka da kasancewa da kai.
To jama'a masu kallon mu da saurare a daidai lokaci, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Muna ma kowa da kowa fatan alkhairi, barka da wannan lokaci. Kamar da aka sani, ina Sarki Dan Isa mai Allah.
To sarki, sai fa ka ƙara ɗaga murya saboda wani sai tunanin ko kai ma gaban naka ya faɗi, kai ba ɗan gaban ka ba zai faɗi ba.
Abba, ba wannan magana. Wannan ta kau.
Yawa, to sarki, an gudanar da biki karo na biyu.
Alhamdulillah. Haƙiƙa.
Abubuwan da aka tsara sun wakana ko kuma an samu tangarɗa?
A'a, babu gaskiya. Duk abin da muka yi niyyar yi, Allah ya yarda kuma mun yi shi. Duk abin da kaga bai faru ba, dama ba mu riga mun kawo kanshi ba. Amma duk abin da muka zo don shi, to Allah ya yarda kuma mun yi lafiya, mun gama lafiya.
Me ya bambanta wannan na farko, wato taron farko da na biyu? An ga wani canji?
Eh, akwai canje-canje sosai. Saboda taro na farko mun zauna da mutane, mun ji ƙorafe-ƙorafensu, sannan muka ba da lokaci su yi haƙuri in an dawo taro. To da Allah kuma ya yarda, yawanci kusan kashi 10, kashi 9 cikin kashi 10 na abin da aka nema, mun kawo wa'innan ƙorafe-ƙorafe, kuma insha Allah mun yi solving ɗinsu. Yanzu kuma an ɗauki wasu wanda taro na gaba in Allah ya yarda su kuma za a fuskance su. Dama haka tafiyar take, a hankali, a hankali, a hankali, insha Allah za mu kai inda muke so mu kai.
An yi maganar foundation, kowa abin da zai sa ido da shi ne cewa ko kasa kunne da shi ne menene, ta ina kuɗaɗen shiga za su zo, domin abin da ke buƙatar kuɗi da kuma tallafawa al'umma, wanda kai tsaye ana ba mutum ɗaya ba ne kenan zai iya wannan harka.
Gaskiya ne.
Ƙofa ce, kamar ta ina aka tsara inna wato kuɗaɗen shiga ko kuma kuɗaɗen tafiyar da wannan ita gidauniya za su shigo?
To dama tsarin da aka buɗe ta a kai shine, a babban hanya na farko shine kuɗaɗen da mu 'yan ƙungiya muke biya.
Mambobi kenan.
Eh, mambobi duk wata. Sannan mu da muke cikin mambobin nan, ƙarfin mu ba ɗaya ba ne. Akwai wanda maimakon ya biya 2,000 zai iya biyan sama da haka. To wannan ita ne hanya na farko wanda ya zama dole sai mun haɗa wannan kuɗi daga cikin dokokinmu. Wannan kuɗin sai kana biya. Sannan hanya ta biyu shine mukan yi rubutu na neman taimako, ko a gwamnatance ko a siyasance ko kuma ta wurin masu hannu da shuni. Duk wanda ke da abin da zai ba mu mukan tambaye shi, kuma babu to abin da muke da shi da shi ne za mu yi amfani. Wannan hanyar shine guda biyu. Sai kuma idan mun ga abin da za mu saya mu saida a kuɗin mu, kuɗin ya ƙaru.
Za a iya juyawa. Yadda za a juya kuɗin kenan.
Eh, za a yi juya kuɗi ɗin. Misali yanzu in mun ga abin da za mu saya 10,000 mu saida shi 15,000, za mu saya mu saida, a dawo da kuɗi lokacin da za a yi taro, kuma wannan kuɗi duka za a saka shi cikin hidiman mutane wanda za a yi masu da shi.
Budget. Idan na fahimce ka, gidauniya takan baza komata ne kuma ta buɗe ƙofar ta ga duk wanda ke so ya yi taimako, kasantuwar cewa an zayyano waɗanda za su ci gajiyar taimakon, kamar wanda ya kamata a ji daga bakinka.
Haka ne.
Tunda
Ai kai ma ka sani, ka faɗa.
To amma kuma ni ai ba aiki na ba ne.
To ai na gaya maka ran ko baka riƙe ba.
Wani ɗan kallon ya fara kallo.
Haka ne.
Su waye za su ci gajiyar gidauniya?
To na farko mutanen da muka ɗauka a gaba su ne mambobi 'yan dambe
Wanda suke kai
wanda suke yin wasa ɗin a yanzu haka.
a yanzu, a halin yanzu. Ɗaya kenan.
Na biyu sai mambobi masu tafiya da foundation ɗin, su ma ai ƙarfin ba ɗaya ba.
Tafiyar
Na uku su ne kuma su tsohon 'yan damben da suka daina dambe, wanda zaka ga mutum ma baya da 1,000.
wanda suka ajiye.
Inda ka bibiya jiya za ka gani dukkan su mun masa alkhairi, kuma mun sa a je a kawo mutum biyar yanzu.
Kamar yadda rahoto ya gabata.
Eh, wanda taro na gaba za a ba su jali in Allah ya yarda za su yi sana'a.
Na'am.
Sai kuma mutane na huɗu shine masu gidajen dambe, wanda idan muka sa masu biki a gidansu ko taro ko wani gangami, shi ma zai ƙara samun kuɗin shiga. 'Yan wasan da suke da damuwa da su za su iya su zo su yi sulhu a wannan lokaci. Kaga ko babu komi shi ma ai an gyara masa sana'ansa. Sai kuma Da zamantakewa.
Da kuma zamantakewa.
Sai kuma misali 'yan jaridu wanda ba su kai ku ƙarfi ba, wanda na da matsala ba su kai ku ƙarfi ba mana.
Wanda A wannan
Ba ku da buƙatar komai a foundation ai, kamar dai kai yawwa.
Akwai wanda ba su kai ƙarfi ba.
Na so in kai ka wata waƙa mun san sabulu ya ce tsiyo mutum ba lahin shi annan ba mutai.
To shi to da haka idan mutum na da wata hidima wanda za ta gyara aikinsa, misali ai yawanci da waya ake yi. To misali wayar ka ta fashe a ba shirya ba, gaba kaɗan za a iya Baka waya don ka je ka ci gaba da harkokinka.
Kawai taimako dai abin da zai kawo rayuwa. Mun gama.
Su ma ɓangaren yan jarida kenan. To kuma masu raba dambe, referee, su ma duka suna cikin system ɗinmu da masu horarwa.
Alƙalan wasa Masu horarwa. Na'am. A taƙaice Sarki da Isra cewa kenan duk wanda mai ruwa da tsaki ne a harkar dambe Yana cikin tafiya.
Eh, yana ciki. Yana ciki ko ta wani ɓangare kake.
Batun A batun kuma kawo taimako, ko ƙungiya mai zaman kanta ko gwamnati ko ɗaiɗaikun mutane, kowa zai iya kawo gudunmawar
Kowa. Kowa idan ya zo ya duba ya ga abin da ake, ba muna yi ma kanmu ba ne, ba muna da buƙatar kuɗin ba ne mu ma kanmu wani abu da shi. In ya zo ya duba ya gamsu, to duk abin da yake da niyya zai iya samun foundation, kuma insha Allah duk abin da aka yi abu da ake yi yanzu ba a yi a ɓoye.
Da dama wasu ƙungiyoyi na fitowa ko gidauniyoyi da kan duba wuraren koyar da sana'a su ɗauki ɗawainiya domin jefa mambobin su ko kuma waɗanda suke ganin cewa suna ƙarƙashin su. Gidauniyar Sarki Ɗan Isa Foundation tana da wannan tsarin na horas da wato waɗanda ke ganin cewa ya cancanci su koyi sana'a domin tuna kana mutum dogaro da kai, ko kuma a'a, wannan tsarin tukuna bai shigo ba?
Eh, akwai shi, amma lokacin da za a yi shi bai zo ba, saboda komai sai da kuɗi. Yau yanzu idan ka ce mutum zaka ba shi, zaka sa shi a inda zai koyi sana'a, to aƙalla ya ɗauke shi wata 3, 6, shekara ɗaya. So kafin ya kai wannan lokaci da buƙatar kuɗin da zaka ware masa wanda zai ci abinci, wanda zai biya kuɗin mota da shi.
na cin abinci, ya je wajen aikin.
To ba mu da wannan kuɗin yanzu, amma dai muna sa rai a wurin Allah, idan ya zo wannan tsarin akwai shi, za a zo a yi shi insha Allah.
Na ga tafiyar ta haɗo dukkanin kowane ɓangare kamar yadda muka faɗa. Akwai Gurmaɗa, akwai Jamus, akwai kuma kuda a wato kudu wanda a nan kake.
Eh, gidana ke.
Gidan Kudawa.
Eh.
Haka zalika yan damban magani hatta ko a wajen, kamar yadda rahoto ya gabata, a gani an ga yadda hatta wajen ba da rarraba taimakon da aka yi ko tallafin da aka yi, wanda duk wannan ɓangare ba la'akari da abin da su ba ta nuna cewa tare za a tafi. Batun shigowar tafiya ga waɗanda suke tunanin cewa so su zama membobi, shi ma irin hanyar ba da taimako ƙofa a buɗe take ko kuma a'a, an cika ƙofa ta cika an kulle ƙofa?
Eh, gaskiya da mun kulle ƙofa saboda mu ba mu da yawa ma gaba ɗaya, saboda ba ma son taron tsintsiya ba za mu yi shara ba. Mun kai mu 60, amma ba mu iya namun mutum abin 200,000. Gara ya zama mu 10 ne za mu iya maka abin 100,000. So da mun rufe. To wannan taron da muka yi, mutane da yawa wanda wallahi wasu ba mu kira su ba, sun san ba mu san su ba, sun zo. Wani ma ƙungiyar shi gaba ɗaya ɗauko shi ya narkar da ita. So a irin wannan kaga ba za ka ce musu ka kulle ba. So da haka mun sake buɗe ƙofa, za mu duba waɗanda suka cancanta, wanda za su iya, wanda suka san cewa suna da ra'ayin kansu, su ba yaran wasu ba ne, to mu da su ne muke tafiya. Amma duk wanda ya san akwai wanda zai iya ce masa ka bar abin da ka fahimta gaskiya ne ka bari, gaskiya ba mu da buƙatan irin wannan. Yasa ɗin wancan ƙungiya mun ce a zaɓo mana wanda za su iya tsayawa da ƙafafuwansu, su zo mu shiga, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu shiga da tafiya, saboda ƙofa alkhairi ce, ba za ka ce ka kulle ba. Saboda da ana kullewa mun wada ba mu samu wannan damun ba. Saboda haka in dai mutum na da zuciya da zai yi kuma zai iya, mun sake buɗe dama kowa ya shigo.
Wasu za su kalli wannan tafiya kamar da biyu wannan shama wannan tambayan har yanzu, musamman kila kamar wannan ce karan farko wanda ya fara kallon wannan hirar. Akwai kuma wanda kila ya fahimta ko kuma har yanzu na buƙatar ƙarin haske. Akwai wani ƙarin haske da sarki zai ƙare wa al'umma za su tabbatar da cewa lalle wannan tafiya ce ta ba ta da nufin musgunawa ko kuma cutarwa da wani, ko kuma a ce an yi da wani ɓangare ji zafi?
Ba ya zan ce ne, ba wanda bai fahimta ba, duka ba yaro, kowa ya san gaskiya. Ina da yaƙini duk wanda ya san na ada wallahi ya san gaskiya, amma abin da ke matsala shine bai isa ya zo ya bayyana gaskiyan shi ba, saboda yana ganin akwai wanda zai masa arziki ko kuma akwai wanda in ya rabu da shi zai samu matsala a rayuwarsa. To mu kuma mu da irin wannan tunanin, da abin da ya same mu duniya Allah ne, abin da ya same mu a lahira ma Allah ne, ba wani abin da ya isa, ba wanda ya isa ya maka wani abu a wanda ba Allah ba. So sun san mu mun zo ne domin mu taimaki yan uwanmu. So sai kuma ya zama da kamar akwai jin zafi da ƙyashi da cewa a'a, ba ni ne na yi ba. Wannan shine ta kake gani duk wanda ke ɗaukan hwaɗa yana zuwa ya ce an yi ba a yi ba. Idan ka tambaye su mu me muka yi musu, ba mutum ɗaya da ya isa ya ce ga abin da aka aikata musu. Su kawai wannan foundation dole a rufe shi. Abin da ba kai ka buɗe ba ka ce dole za a rufe.
Kaga ba daidai ba ne ai.
To kila ko ku shawarar su ba ne.
To da zan yi shiga gidansu na yi shawara da su ne, amma in zan je gidansu sai dan zauna da su. Amma yanzu in suka ce wurin su ba isan je ba kenan. Kuma kai ba babana ba, kai ba kai ka halicce ni ba, kai ba san da nake ci ba, ba san da nake sha ba, kuma ka gaya mun cewa nan zan je, nan zan je, to kai din waye? Sai na ce maka wannan tafiya ce ta sai kana da zuciya na farko kenan. Yanzu akwai waɗanda ba mu kira ba, wallahi sun zo. Akwai wanda an ce masu in kun zo ma tsakaninmu da ku kenan, sun zo sun yadda, sun yadda, saboda ai su sun san gaskiya. Ba mu taɓa kafa kyamara muka zagi wani ba. In kuma akwai a kawo. Ba mu taɓa aika mu da saƙon zagi na boys ba. In ce na gaya maka a samu mutum ɗaya tak ya ce an zage shi, zan ba shi kuɗi wancan hirar da muka yi da kai. An kawo? Sai dai wasu nan suna nema ya yi kaza, wasu sun ce ni ɓarawo ne, yanzu fa kenan. Wasu sun ce ni impersonator ne, yanzu fa kenan. Wasu sun ce ni shekara na ma 30 suka ce, yanzu fa kenan. Sun ce yanzu za su kai mu EFCC. Duka ba abin da ba su ba. Kaga wannan duka alama ne ta ruwa ya kare ma ɗan kada. Yawwa, saboda duk abin da suke faɗa ƙarya ne. Amma ka bari ni in samu evidence a kansu, lokacin da su gane cewa ni ba wawa ba ne, sannan kuma ina da ƴan uwa. Ka san ni kaɗai suka sani, ba wanda ya san wani abu na dukkan su, duka duka babu wanda ya sani. Amma sun zo na saboda kawai mun ce za mu taimaki mutane, sai muka zama maƙiyansu. Ba mu zage su ba. Mun fira da kai daga nan duka na ba su girman su, ba wanda na kama sunansa ban ba shi girma ba. Duk wanda kaga na kama girma zan ba shi, amma tunda ba su karɓa ba, kaga ba za mu ci gaba da bibiyan su ba.
A wannan ma tunda zan iya cewa ba wanda kila kai ma zargi ne domin abin da aka gani shi.
Ban gayyace su da taro na biyu ba, ka gan su? Na farko, na biyu ba na gayyace su ba a kyamarar ka, ka gan su?
Amma Eh to, amma ta yiwu ba su gani ba ko ba su ka san gayyata ta kan zo, kila baka tabbacin tare wato gayyata ta kai.
Sun turo wakilcin su. Amma ba su gan cewa za a yi taro ba, sun manta, kuma suke cewa yaran su kar su zo. Sun hana yan damban su, sun hana supporter ɗin su, har da wanda ma ba ruwan shi. Ne abin da ke bani mamaki kenan. So duk wanda babu ruwan shi yake so ya shiga, wallahi sai ticket. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantsi da Allah da ya halicce ni, in su duka za su yi ticket dukkan su, wallahi ba daga masu kafa ba. To na sa abin da nake ba sharri ba ne. Jiya ai mun tattauna, na ce a yi recording abin da foundation take, duk wanda ke so a bashi. Mu muna da lokacin za mu faɗa da wani? Mu fa mu taɓa aika mu wani saƙon zagi ba, mu taɓa ce mu kai je wurin sa ba. Da Allah da musu zuciyan wake da kyau. Ka shiga foundation in ka ga dama, duk da ke Najeriya ka shiga, ba mu da damuwa. Mu da abin da muka ce foundation, ka zo ka biya kuɗin wata, kar ka ci mutuncin kowa. Amma in ka ci mutuncin mu, wala ba za mu rama. Mun ce ka dinka 160, in ka ci mutuncin mu wallahi sai mun rama, wallahi sai mun rama, ba za mu yafe maka ba.
Kai maganan biyan kuɗin wata, dan foundation ko masu ƙungiya suna da haƙƙin an buɗe masa hanya ta bibiyar me ake da kuɗin su.
Suwa?
Misali waɗannan mambobi.
Su suke kashe kuɗin su ai mambobi.
Kenan akwai hanya a fefe yake.
A buɗe suke, su suke yin ɗin su. Ai ni tambaye ka samu ɗan foundation ka ji. Babban matsala na shine a ce ana jira na in zo yin wani abu. Ba ka nake son ɗora dandalin akan shi ba. Mun ɗora dandali ne na tafiya. Kai ne chairman, kai ne vice chairman, ku zo ku je ku yi abun ku. Sannan ku ɗin ma ba mu da esco, ba mu da wani gidan shawara. Duk abin da za ka yi ka zo ka yi shi a gidan dandali. Kai chairman za kowa eh mana, a buɗe take.
An ba kowa dama iri ɗaya.
Kuɗi ne na mutane, ba kuɗin ka ba ne ai. In kuɗin ka ne kaɗai ka ce ga abin da za ka yi sai a maka biyayya. Amma wannan kuɗi ne na kowa da kowa. Za su ce to mu za mu kama ɗaki na kaza kaza, su suke abin su. Wallahi wannan taron ka yanka ni, wallahi ban san ɗakin nawa aka biya ba, ban san abincin nawa aka ci ba. Na dai san ga kuɗin da muke da shi za mu je taro. Duka za a yi, idan aka biya kuɗi za turo da a dandali an biya kuɗi kaza. Wanda aka ba kuɗi an ce an ba kuɗin ɗakuna kaza, kuma kaza a kawo da ɗin komai a buɗe. So baka da buƙatar ka zargi wani ai. Yanzu na gaya maka wallahi nawa aka biya ɗaki ban sani ba, abincin nawa aka so wallahi ban sani ba. Amma dai kowa ya ci, kowa ya sha. Dai an zance ka ci abinci an baka ɗaki, ni nawa kenan. To haka wannan tafiya ne ta gaskiya. Kuma ka samu ɗan foundation ka tambaye shi duk abin da kake so ka tambaye shi makamancin wannan gida. Abu da ake yi. Ina ce je ka kana inda muka yi taro, ba wanda bai zaɓo albarkacin bakin shi ba abin da yake so. Kuma mun ɗauki ƙorafe-ƙorafen su da yawa. Kuma tun daga lokacin akwai wanda an ƙaddamar da su a wurin. Ba wai sai an ce maka je za mu zauna ba. Babu wannan. Mu gaskiya muka tinkara, kuma wallahi babu gudu babu ja da baya.
Lokaci yayi, na tambaye komai.
Eh, sai dai baka tambaye ni mutanen unguwanka ba ko
Masu kallo, a nan za mu tsaya.
sun ba mu wani abu.
Ai Ai illa sun baka da ka faɗa kuma da
To baka ai sai baka tambaye ni ba, ai tambaya na
Akwai abin da mutum ya faɗa.
To menene ne?
Akwai abubuwan da kai na ɗaga da ka kawo su. Da haka muna fatan abin da so na kallo da mutum ya kawo shine taro na gaba da za mu yi. Shi ne ke so in ji ina ne za a kai al'umma ko tukunna an zauna an sha.
Ba haka ba ne.
Na.
Ka san wallahi tallahi kaga na ce maka wallahi ran tsohon musulmi duk gida ɗin masu gidan dambe ban faɗa da ko guda ɗaya, ban kuma da site. Amma ran da kai mai gidan dambe kuma mun kana da site, lokacin ne zan haƙura.
Iya Hausa.
Haka ɗan dambe.
In mai gidan mai ɗauki ɓangaranci.
Ah, misali yanzu muka ce za mu zo gidan taron ka, za mu yi taro a gidanka, aka ce ka ba mu, muka zo ka ce mana ba za ka ba mu ba, kaga mun san baka tare da mu, kaga mu da kai daga nan mun ja layi.
Kana sa ran akwai mai gidan? A'a, tambaya nake.
Wallahi ban tunanin akwai wanda zan ce zan zo gidansa ba zai yadda ba.
Sau ne ma abin nake.
Amma to ai ana bibiyan su ta ƙarƙashin ƙasa. Ka san cewa babu yadda da ba a kira ba an hana shi cewa su zaɓi ɓangaren da suke ciki. Ni fa na gode ma Allah, wallahi in za a kawo min labari, billahi allazi la ilaha illa wanda zai kawo da nan bana ya ji ya nema. To Allah sai ana faɗa da mutum kuma ɗan adam, saboda shi ya san ina kan gaskiya, shi ne da zai gaya min abin da zai min amfani, kuma shi ne zai samu nan bana. To dan Allah dan annabi, in dai na je islamiyya ya kamata in na faɗa da ɗan adam. To wallahi duk masu gidan dambe ko ban da site, amma ina son sun dage sun jajirce. Yan dambe yanzu nan ka san duka an cikar su zo, wallahi billahi la ilaha illa baki dan da ba kuɗi da hannuna ba, duk suka zo da kaza sun fanci gaskiya muke yi. Yan foundation dukkan su, duk wanda kaga ya zo nan fa suna mai kallon shi fa dan ta'adda ne, an ce kai zo ya zo. To kaga da Allah me nake so ma mutane, kuma har da wanda ma ban san su ba suka taho suka taho, saboda ai kai ba dukkan mutanen nan ba naka ko ɗaya, ‘'Ya'yanka su ne naka suna gida, su ɗin ma kai su bari ba lai ba ne su bari. To ya zaka zo kana tsoratar da yaran mutane, kana tirtin ɗin mutane? Muka bari suna ta kulle kulle shirin su, idan suka gama za su faɗa, in Allah yadda za su faɗa. Kuma wallahi lokacin za a gane wallahi tallahi Lado ba gara ba ne.
Masu kallo.
Saboda haka taro na gaba.
Yawwa, in nan ce ba a faɗi mana taro ba.
Zan faɗa maka. Ai ina miƙa saƙo ne.
To amma ina da wani abu kafin ka faɗi taro na gaban nan.
Ka janye?
A'a, nace ina da wani abu kafin ka faɗe shi ne. Kalmar ce an gama tantancewa ne ko kuma hasashe ne? In ba a gama tantancewa ba, a bari zan zo da wannan.
A'a, ai ba gidana ba ne in na ce maka.
Shi ne ce an tantance, an gama shawara ta ga an gama.
To ai inda zaka gane mu dan Allah muke yi.
Shi ne ce tunda ba gama shawara to ba za mu bar.
Ka tsaya an gaya maka, ai wannan bayanin shi yasa ka gane dan Allah muke ko ba dan Allah muke yi ba. Mambobi sun ce su suna da roƙo, dama taro na gaba ba Kano a ciki, ita ta riga ta fita, an gama da Kano. Suka ce suna da buƙatar wuri biyu ko wuri biyu. Wasu sun buƙaci aje Sokoto, ba fani ba ne, wasu kuma sun buƙaci aje Abuja. Kuma da Sokoton da Abuja duk ba wanda muka ma magana cikin biyun nan. So aka nace ma ka bari a tantance kina yana je mu haɗa kai da wa'innan mutanen guda biyu.
A nufi na tantance daga ita foundation.
Foundation daga ta ba da, sun ba da zaɓin sa mambobi.
Magana wai ita.
Masu so aje Sokoto sun ba da hujjan su, masu so aje kuma Abuja sun ba da hujjan su. To yanzu idan kuɗi ya taru, ba za mu taro ba kuɗi ba. In mutum ɗaya ya samu kuɗin nan zai iya badawa, za a je a yi taro.
Kuma a ga kowane gari irin kuɗin da yake buƙata.
Ko gobe muka samu kuɗi za mu koma yin taro. Bambancin mu na mutane kenan yi. To yanzu an baka miliyan 2, in ka aje me za ka yi da su?
Kuma an ce da al'umma aka yi.
Za al'umma aka yi. Yanzu in na ce sai wani sati, idan wani ya mutu fa kuma ya ga miliyan 2 ya sa rai, ka san inda kuɗin gado ne yana da gadon wannan kuɗin, tunda kuɗin ya zo kafin ya mutu. To saboda haka nan mu muna yi dan Allah. Yanzu idan muka karkare kam kam kam,
za a bayyana.
Za mu gaya musu to Abuja za mu zo wurin ku. In ya ce baya so, sai mu zo mu gaya to Abuja an ce ba a son mu, yanzu mun yi Sokoto. Ko mun gaya ma Sokoto, Sokoto ce a'a ci baya so, sai mu ce to Sokoto baya so, ba mu da zaɓi yanzu sai Abuja. Abuja ce ba ma so, sai mu ce mu je Katsina. Mun sani dai dole sai wasu sun karɓe mu.
Masu kallo, mu haɗe daga cikin ɗaya daga cikin jihohin nan in za a yi taro, zan ƙara zuwa na Sarki Dan Isa ko ɗaya daga cikin mambobin wannan wato tafiya domin jin irin shirin za a yi ko ba za a yi ba, sannan kuma irin cigaban da aka samu. Fatan mu haɗuwar kai, cigaba ta wannan harka ita ce muke faɗi tashi muga cewa ta tashi daga yadda take kallon da ake mata na cewa lakabin da ake ce mata local ta zama international, saboda alamu ta kamo hanyar zama international din. Amma kuma a daidai wannan gabar da dama ana samun cece kuce. Muna fata Allah kawo wato mafita.
Mu har yanzu mu samu ba.
To ai wani ɓangaren babu, akwai wani ɓangaren.
Mu dai foundation Ba mu da cece kuce, ba mu da ƙalubale ko ɗaya a zahiri.
Adam ita
Kuma duk abin da baka gani ba a zahiri, zargi kake yi.
Masu kallon mu a nan za mu tsaya.
Saboda haka mu za ka bari in gama ko ba za ka bari in gama ba?
Wallahi Ba ka bari a tashi bane ba, saboda haka.
Bauchi ba zan tafi, ka fa sani baka tsare ni.
Karsa.
Yawwa, mu ai ƙalubale abin da ya bayyana a gare ka.
Na'am.
Yanzu duk abin da ake faɗa mana zai iya wa ƙarya ne.
Yau ni ina ce ƙalubale, kalmar shine, bari ni ma amfani da dama ta wajen bayyana abin da ke nufi da ƙalubale, shine cewa a lokacin baya, a lokacin kafin dabbar ta bayyana zuwa haka duniya kowa zama na sha'awarta, har wanda bai santa bai santa yanzu, da wuya ka ji wannan cici kuce ɗin. Kila yanzu saboda tana da alaƙa da zuwan social media, dama can akwai, ba ta fita ne duniya na sani, amma Yau wato yanzu ba.
A'a, wallahi yan farfaganda ne. Zuwa yan farfaganda zaka ci. Ka san me yasa? Duk abin da ake a damben yanzu ana yi a damben da. Ana rikici?
A dacen ba.
A da can. Ai ba yanzu muka shiga kallon dambe ba.
Rikicin kawai filin dambe ne tsakanin
A filin dambe ne, in suka yi abin za su gama. Ni akwai rikicin da na gani an yi da Bahagon Dutsen Mari da na Bacirawa. Na riƙe da Allah, muna yara tun ni muka warka ya ga dannin kara muna fita. Kowa kafarsa ta kai shi gida. Ai kuma sun je sun ci gaba da wasannin su a wasu wurare, ba wanda aka ce masa kawo 1000 sa, ba wanda aka ce suka gyara kansu. Ba wanda ya zo ce na raba ka da na ba, saboda abokin sana'ansa ne. Ga san ɗan kan a gaban shi akai, ka tambaye shi. Saboda haka nan mutane ne kawai suka shiga cikin rikici, suka sa kansu a rikici, suka ce su su ne kuma su ne ba su ba ne ba. Ba a haka nan, ba a yin haka nan. Saboda haka nan kowa ya haƙura ya gyara. In ka gaskiya ka bi ta. In muna kuskure a kira mu a gaya mana wannan kuskure ne da hujja, wallahi za mu dawo.
Za a gyara.
Zan dawo, zan zauna, zan ce abin nan fa na yadda kuskure ne, sarki ya dawo daga wannan hanyar, duk wanda ke kan wannan hanyar shi ma ya dawo. Amma ba za ka zauna wani lokaci ka bani umarni.
Za mu iya kullewa?
Eh.
Masu kallo, a madadin shi suna Abubakar Adam Funtuwa, ku ci gaba da bibiyar tashar AA Funtuwa TV da Dambe Arena a Facebook. Na baku lafiya.
To masha Allah, muna godiya, mu zama lafiya.